الحمد لله الذي أمرنا بالبر والصلة ونهانا عن العقوق، وجعل حق المسلم على المسلم من أكد الحقوق، وجعل للجار حقا على جاره وإن كان من أهل الكفر والفسوق. نحمده تعالى وبه الوثوق، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الخالق وكل شيء سواه مخلوق. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق المصدوق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الناطق بأفضل المنطوق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه المؤيدين للحقوق، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن خطبتنا في حق الجار. ‘Yan uwa musulmi, takaitacciyar huɗubarmu ta yau za ta yi magana ne akan haƙƙin maƙwabci. Ya ku bayin Allah, alal haƙiƙa haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa abu ne wanda ya taho a cikin Alƙur'ani da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba shi ne mishi wasici game da maƙwabci, har sai da ya yi zaton cewar ƙarshenta sai an ce maƙwabci zai tarayya da maƙwabcinsa a cikin gado. Babu wanda zai munana maƙwabci ya cutar da shi sai la'ananne wanda bai san abin da shi kai ba, wanda dukkanin barna bisa ban ƙasa ya haɗa ta. Game da irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Aka ce, ya ma'aikin Allah, ala haƙiƙa ko na ko ya taɓe, ya yi hasara. Wane ne? Ya ce duk maƙwabcin da maƙwabcinsa bai amince ma sharrinsa ba. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Sai sahabai suka ce, don ya yi amfani da kalmar bawa'ik, sai suka ce, me bawa'iq? Ya ce sharrin wannan maƙwabcin. Duk maƙwabcin da bai amince ma sharrin ɗan uwansa ba don ya san hali ne, to wannan ba zai shiga aljanna, bai da imani. A cikin jahiliyyar Larabawa har zuwa cikin Musulunci sun kasance suna alfahari da takama da kyawun maƙwabtaka. Ƙarshen ta ma in ka sa gidanka kasuwa, in an san maƙwabcinka na ƙwarai ne, gidanka zai ƙara kadari, zai ƙara kadari, ya ƙara daraja. Musulunci ya hore mu na mu kyautata ma maƙwabtaka, ko da kafiri ne maƙwabci, ko da mafi sharrin mutane, wanda mutane, an sallallahu ce mafi sharrin mutane wanda 'yan uwansa mutane suka guje mashi saboda gudun sharrinsa, wanda duk ya san halinsa zai ƙoƙari ya ga ya nisance shi. Mafi munin maƙwabta, ma'ana wanda an maƙwabci mummuna, shine wanda ke bibiye da asirin maƙwabcinsa, shina biye da sawun maƙwabci, yana son shi kama shi da wani sharri, asirce ko a bayyane. Bai zama abin amincewa ba a cikin addinin Musulunci, ba amince mashi ga rayuwa, ba amince mashi ga iyali ko kuma ga dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to shi girmama maƙwabcinsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, aka ce shi girmama maƙwabcinsa. Kenan wanda bai girmama maƙwabci, me kuka fahimta nan? Kenan bai da imani da Allah da ranar lahira. Sai ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira, shi girmama baƙonsa, in yayi baƙo shi darajanta shi. Ya ci gaba da cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in magana ta kama ko shaida ta kama, zai ya faɗi alkhairi ko shi shiru. Shi ma wannan hadisin na Imam Bukhari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda an mumini shine wanda 'yan uwansa mutane suka amince masa. Musulmi ingantacce Shine wanda 'yan uwansa musulmi suka samu kuɓuta daga bakinsa da harshensa, ma'ana sun kuɓuta ga hannunsa da kuma harshe. Bai cutar da su da hannu, ma'ana bai sainin ko ya ɗau makami ya cutar da su, ko kuma shi ba da wata shawara da baki wanda za a cutar da su. Sai ya ce wanda an muhajiri shine wanda ya ƙaurace mummunan abu. Ya ce na rantse da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, duk wanda makwabcinsa bai amince ma sharrinsa ba, ba zai shiga aljanna ba. Sai da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa, ya ce duk makwabcin da makwabcinsa bai amince ma sharrinsa saboda ya san halin shi, ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah shi kare mu. ‘Ya'yan uwa musulmi, aibi ne gare ka mummuna ɗakai musulmi ka kwana ƙoshe, makwabcinka shi kwana cikin yunwa, wannan bai kyautu ba. Ya ce kuma aibi ne gare ka kai musulmi ka sanya kyakkyawan sutura sabuwa ko da yaushe, makwabcinka na fama da tsumma, yana fama da tsiraici saboda bai da abin da zai yi. Ya ce aibi ne gare ka mummuna kana bibiye da kayan daɗi, makwabcinka na cikin kayan yunwa. Sai abin da kaga dama ka ci na daɗi, amma shi yana cikin shawa bai da shi. Kuma ka sani, ka sani, ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ki raina makwabciya, ma'ana kake walakantar da makwabciyarki, ki yan mata ko da takon akuya ki dafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abu Zar al-Ghifari, Allah shi kara masa yadda, ya ce in ka dafa romo, ya ce to ka sanya ruwa da yawa don ka ima makwabtanka. Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisin. Yan uwa musulmi, daga cikin haƙƙin makwabci akan makwabcinsa, ka yi masa sallama in ku haɗu, ka saka masa huska, ka shiɗa masa huska. Sannan in bai da lafiya ka je ganin shi, ka ci kwana biyu ban ga wani ba, a ce abin lafiya yana ina, yana cikin gida, sai shiga, sai ka ja wasu su raka ka ku shiga ku gane shi, ko kuma in yana asibiti ma ka je ka gano shi. Sannan in ya riga ka mutuwa, zaman shi na makwabcinka ai jana'iza shi da kai kakai na mutane yanzu. Mutane yanzu sun yi ƙoƙari ƙwarai a yi sallah da su, ba su iya raka gawa. A hali alaihi sallallahu alaihi ce kiraɗi biyu mutum ka samu, kiraɗi guda, kowane kiraɗi ya girman dutsen Hudu na lada. In aka yi sallah gawa da kai kana da kiraɗi guda, in ka raka gawa makabarta kana da kiraɗi guda. To mi Allahi ka tai ɗai ka dawo. Sannan 'ya'yan makwabcinka in ya riga ka, ka zame masu kamar uba, ka zame musu kamar shina nan raye, komi wanda ka yi ƙarfi ka yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin abokai a wurin Allah ran alkiyama wanda yi alkhairi ga abokansa. Ya ce mafificin makwabci a wurin Allah ran alkiyama shine wanda yi alkhairi ga makwabcinsa. A cikin Sahihul Jami'i wannan hadisin ya hito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda huɗu suna cikin samun sa'ada na duniya. Na farko ce mace saliha, Allah ya baka mata ta ƙwarai saliha wata san Allah. Na biyu ya ce Allah ya baka wurin zama, gida wanda suke mai faɗi wanda za ka walwala ciki. Na uku ya ce Allah ya baka makwabci na ƙwarai salihi. In ka samu makwabci na ƙwarai to ka samu sa'ada ta duniyar lahira. Sannan na huɗu ya ce Allah ya baka abin hawa mai kyawu, abin hawa lafiyayye. A wancan lokaci raƙumi da doki, yanzu ku sai mu ce mota. Allah ya baka abin hawa mai kyau lafiyayye. Wayannan guda huɗu suna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'ada ce ta duniya. Ya ce shiƙawa ko tabewa na duniya, Allah ya baka mugun makwabci. Na biyu ya ce shi baka mummunan mata mai mugun hali. Na uku ya ce shi baka abin hawa mai mugun abin hawa. Na huɗu Allah shi baka wurin zama, gida kukuntacce wanda kake ba kai kanka ba ka walwala cikinsa. Shi ma wannan hadisi a cikin Sahihul Jami'i ya hito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron abubuwan da Allah ya haramta, ka kasance cikin bayan Allah masu ƙoƙarin ibada. Ya ce kuma ka amince da rabon da Allah ya yi ma, ka kasance cikin waɗanda sun ka wadatu.
Ya ce kuma ka kyautata zuwa ga makwabcinka don ka zan mumini. Kenan an ce ka kyautata makwabci don ka zan mumini, mai cuta makwabci ne wa bai da imani, Allah shi kare mu. Ya ce ka so mutane yan uwanka abin duka ke so makanka na alkhairi, ka zama musulmi ingantacce. Ya ce kuma kada ka yawaita dariya, komi dai naka dariya, komi dariya. Ya ce yawan dariya kusan yana bushe zuciya. Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara maƙwabtakanmu, wanda duk ya san wanda suke da makwabci, don kowane ni ni san hali na, kai ka san naka, kowane mu shi ya san nashi hali. Da haka mu zama masu kyautatawa don mu samu rahamar Allah. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah shi ba su lafiya. Batattun musulmi, Allah shirye da su. Ja'alani Allah wa iyyakum min khiyari khalqihi wa baraka li wa lakum fi tayyibati min rizqihi wa ajarani wa iyyakum min aziyatil jari wa tahawun bihaqqihi, amin. Qala Allah ta'ala: wa abdullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari zunubi wal jari junubi wa sahibi bil janbi wa ibn sabil ila akhir al aya. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الخلق ليعبدوه ويوحدوه ولا يشركوا به شيئا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة فأشاد صرح التوحيد وأعلى منارة وطمس الشرك ومحا آثاره. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, ku yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku zan masu wa Allah da'a, masu miƙa wuya ga Allah, ku zan masu jayuwa ga dokokin Allah a kowane lokaci, don ita mutuwa ba mu san lokacinta ba. Ku yi tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku ba da haƙoƙin maƙwabtaka waɗanda Allah ɗora muku, kar ku tozarta su. Sannan ku zan kula da al'amarin makwabci wanda a makwabcinka, ka zan mai taimaka masa iyaka iyawarka, ka zan mai kyautatawa akan ɗa'ar Allah, ka yi haƙuri kuma akan cutar makwabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce muminin da ka hudda da jama'a shina haƙuri akan halayensu marasa kyau masu ɓata mai rai, ya ce ya yi muminin da bai hudda da kowa ballanta na hashi haƙuri. Saboda haka zama mai haƙuri akan cuta da halayen miyagu na abokan zama. Haƙiƙa haƙuri al'amari ne wanda shi alkhairi ne mai girma. Haramun ne gare ka ya ɗan uwa musulmi ka leƙa cikin gidan maƙwabcinka alhali shi shina rauka ne, kana yaudararsa kenan a cikin iyalinsa. Wanda duk ya leƙa a gidan makwabci ba da izinin makwabcin ba, kun bai sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai cika idanunsa da wutar jahannama ran alkiyama. Haramun ne gare ka ya kai dan uwa musulmi ka kasance mai kashe kunne kana sauraron abin da aka haɗi gidan makwabcinka, don ka zamo kenan ka zamo mai binciken asirin makwabcinka, bai amince maka akan magana ko akan aiki. Wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, wance ya ambaci wata mata, ya ce ana ambatonta da yawan sallolin dare da yawan azumma, ya ce sai dai tana cutar da makwabta suna wahala bayanta, mi an matsayinta? Ya ce ‘yan wuta ce. Kudi ba yawan sallata da yawan azuminta ba su kare ta ga zama ‘yan wuta ba akan haƙƙin makwabta. Saboda haka sai mu yi hattara, Allah ya sa mu gane. Wani ya ce, ya Rasulullahi, ita kuma wance ana ambatonta da karanci, ba ta da ƙoƙari wurin sallah, ba ta da ƙoƙari na yin azumin nafila, kuma ba ta da abin sadaka, ko kuma ba ta yin sadaka da yawa, ya kaɗanta sadakar da ta kai, amma ba ta cuta ma kowa cikin makwabtanta, suna nan nan da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda haka ya aljanna ce, saboda zamanta ta kirki ga makwabta ta samu certificate ta shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah shina ba da duniya da son duniya da kwaɗan duniya da abin duniya ga wanda shiga so, Kuma shi na bashe ta ga wanda bai so. Ya ce amma Allah bai ba da fahimta addini da son addini sai ga wanda shi ka so. Allah ka so mu, Allah ka so mu. Yan uwa musulmi, duk wanda Allah mai girma ɗaukaka ya ba fahimta addini, alal haƙiƙa Allah na so ne. Na rantse da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, ba mai kuɓuta, bawan Allah ba zai kuɓuta ba, sannan sai in zuciyarsa ta kuɓuta daga sharri, daga wa 'yan uwansa sharri. Bawa bai samun kuɓuta ya samu tsira ranar alkiyama sai in zuciyarsa ta kuɓutar da sharri zuwa daga makwabtansa da kuma harshensa. Sai ya ce ba zai yi imani ba har sai makwabcinsa ya amince ma sharrinsa, saboda sanin hali na makwabta. Duk wanda ka son ya samu rahamar Allah, to kar shi nuhi makwabcin shi da sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi mutum shi ta wata unguwa can mai nisa, shi zina da mata daban-daban 10, ya ce wallahi a ranar alkiyama a wurin Allah ya yi masa sauƙi fiye da shi zina da matan makwabci, saboda haƙƙin makwabtakan da a bisa wuyansa. Ya ce kun mutum ɓarawo ne, ya je gidaje daban-daban can nesa gare nesa ga unguwarsu, ya yi sata gida daban-daban har gida 10, ya ce wallahi a wurin Allah ya yi masa sauƙi da shi sata a cikin gida guda na makwabci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce makwabtaka iri uku take. Ya ce akwai makwabci wanda adda haƙƙi guda, shi ne wanda ba musulmi ba, shina makwabcinka, to shina da haƙƙi na makwabtaka. Shari'a ta zarge ka a haɗa kai da kai a cuce shi ko a cuce wani nashi, zaman shi kilan bai ba musulmi ba ne shi. Sannan akwai makwabci mai haƙoƙi guda biyu, shi ne wanda a makwabcinka kuma ɗan uwanka musulmi, shi na da haƙƙin musulunci a kai ne, kuma shi na da haƙƙi na makwabtaka. Ya ce akwai makwabci mai haƙoƙi guda uku, shi ne makwabci kuma musulmi kuma ɗan uwa na jini, shi na da haƙƙin musulunci, sannan shi na da haƙƙin makwabtaka, sannan shi na da haƙƙin zumunta. Haƙiƙa musulunci ya wajabta tsakanin mutane yin taimakekeniya da kyautatawa, ya kuma haramta cutar da yin zalunci bisa ga makwabci ko wani ɗan uwa. ‘Yan uwa musulmi, haƙiƙa musulunci ya tabbatar da alaƙa tsakanin halittu, tsakanin mu bayin Allah, na mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu wa junan mu taimako. Ya ce kowannen ku shi kyautata zuwa ga makwabcinsa, ya ba makwabcinsa, ya ba da haƙoƙin makwabtaka waɗannan da shari'a ta ɗora masa da wajibai na zamansa ɗan uwansa musulmi. Wannan shine ta kame cuta zuwa ga makwabci da ba da taimako da yin taimako abin da suka iyawa zuwa ga makwabci. Akan haka musulunci ya wasici da makwabci na a kyautata mai don zamansa shina da haƙƙi a kanka. Ya hore mu nawa kyautata zuwa ga ɗan uwa makwabci, sannan matuƙar kyautatawa ya tsoratar da mu daga cutar da shi. Kyautatawa zuwa ga makwabci na cikin alamomin mutum na da imani. Cutar da makwabci ko ya kore imani daga mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallahi, na zo gari kaza cikin yawace yawace na ko cikin fatauci na, sai ni sauka unguwa su kabila kaza, ya faɗo ta kabila. Ya ce amma wanda a kusa garan shi ya kowa cuta mini daga cikinsu. An sanarma ce haka an kai, ya ce awo. Sai takar da Abubakar Siddiq da Umar dan Hattabi da Aliyu dan Abi Talib, ya ce su je bakin masallaci, su yi tsaye bakin masallaci, su yi kuwa su haɗi Allah da manzo ne ga abin da sun ka ce a faɗa musu. Gida 40 damanka, gida 40 hagunka, gida 40 gabanka, gida 40 bayanka, ce duk makwabtanka ne. Ya ce kuma ka faɗa musu mutum bai shiga aljanna da haƙƙin makwabci ne. Matuƙa makwabci ne bai amince mu sharri ne ba, to aljanna za ta yi masa ƙamshin ɗan goma. Allah shi kare mu, Allah shi kare mu, Allah ya zauna da mu lafiya, shi sa mu cika da imani, shi sa mu gama lafiya. Sallu wa sallimu ala Muhammad bin Abdullahi akmalul khalqi tauhidan kama amarakum Allah bi dhalika bi qawlihi: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآله وصحبه. اللهم ارض عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.